Gama komai sannan aka sanarwa su Hunaif. Afra dama tana ciki wajen Zina. Zainura ta hana su faɗa wa kowa, ta ce don Allah kar su faɗa. Wanka ta yi ta shirya tsaf kamar ba ita ta haihu ba. Afra ta ɗauki ɗan cikin kaya masu ta shirya shi cikin kaya masu kyau farare, suka shiga mota sai gida. Lokacin Irfan ya da yana tunanin zai ina Zainura, ko ta shiga wajen Afra ko Salma, yana jira ta dawo sai tsaki yake ja. Dobel ce ta yi ƙara, ya buɗe ƙofar, Hunaif ya fara gani sai Afra ɗauke da jariri. Zainura ta fito ita ma caras da ita kamar ba ita ce mai jegon ba. Bin siye da kallo yana mamakin ganin Zainura ba cikin, kenan haihuwa ta yi. Hunaif ya dariya sannan ya sanar masa da komai. Naushin wasa ya kai wa Hunaif wai ba su faɗa masa ba. Nan ya dinga murna tare da ƙarfi ɗansa ya sha addu'a, sannan ya ce Safara su je gida su huta, zai faɗa wa momi yanzu. Sai a turo dattijuwa mai aikin ta zauna tare da Zainura, haka kuwa aka yi. ‘Yan uwa da abokan arziki, ƙauye da birni, kowa sun san Irfan da Zainura sun zo, amma ba za a yi suna ba, kawai a masallaci za a raɗa suna a yi yanka shikenan. Ba wani taro, shi yasa ko dangi da abokan ƙawaye na Zainura daga na birni na ƙauye barka suka zo suka koma. Jariri ya ci suna Arif. Bayan suna da kwana 4, Zainura tana kashe wanka na tashin hankali. Irfan kuma ya ce bai san zancen ba, sai dai su rabu da ƙyar ko ta gudu. Haka dai suke yi har Allah ya sa ta yi 40. Ta sha gyara wanda ya ci uban na amarya. Zainura a bakalloci koma saboda kyau da ta yi. Irfan ya ƙara ruɗewa kamar wanda za a kawo masa sabuwar amarya, haka yake zumuɗi, ya fi mai sabuwar amarya murna. Jariri Arif kuwa yana can shi da dattijuwa mai renonsa tare da taimakawa Zainura da wasu ayyukan. Zainura yau angon nata ko kuda baya so ya gifta su, sun gurji amarci sauransu. Sun nuna wa juna so, sun yi missing ɗin juna. Wannan rana ta shiga ranaku mafi girma a zuciyarsu. Zainura wannan game ɗin ita ce jagoran buga shi, har kyautar mota Irfan ya bata saboda yanda take kula da shi. Allah sarki Salma sai yanzu ta samu hutu tunda Zainura ta haihu take sintiri a gidan Zainura tana taimaka mata. Hakan har fushi Na'im ke yi da ita. Na'im yana matuƙar son Arif, ji yake kamar ya ɗauke shi. Bayan wata 3 da haihuwar Zainura, Afra ma ta haifi ɗanta namiji ƙato Balarabe sak. Ita ma ba shagalin suna, a masallaci aka raɗa tare da yanka mata raguna guda huɗu manya kamar na Zainura. Yaro ya ci sunan babansu Al'awwal, suna ce masa Sarki, ma'ana King. Wata ɗaya tsakani Aisha ta haifi 'yan biyu, mace da namiji. An sha murna tsalle saboda Dr. Aliyu danginsa suna da gadon haifar 'yan biyu. Ga Aisha ma ta haifa, amma Aisha ita sai da aka yi shagalin suna a wani haɗaɗɗen waje cikin Abuja. Suka su kuma an ci an sha an cashe, yara sun samu suna Suhail da Suhailat, abin su sharshar da su. Ranar da daddare suka dawo daga shagalin sunan da daddare wajen ƙarfe 2, Salma kuka ta fara yi sosai tana na tausayin kanta. Naimi rasa yadda zai yi da ita ta yi shiru, ba irin lallashin da bai mata ba amma ta ƙi ji, har haushi ya bashi ya share ta suka yi shirin bacci. Shi ya shirya ta fes tana hawaye ya ce ta kwanta, ta ƙi kwanciya ta zauna a ƙasa tare da jingina da jikin gado ta ci gaba da kukanta ba sauti. Naim ya kwanta ya ƙyale ta, idan ya fara bacci sai ta fara mai sauti yanda ba zai yi baccin ba. Idan ya tashi ya ce ta yi shiru ba za ta yi ba. Fushi ya yi tashi tare da komawa falo. Baya son jin kukan Salmansa, gashi ba zai iya ba ta abin da take so ba. Allah ne kaɗai ke bayarwa. Yana fa saman sofa ya kasa bacci, kawai ya haƙura ya dawo cikin bedroom tare da ɗaukan Salma kamar tsinke ya yi jifa da kayan jikinsu gaba ɗaya. Saman bed ya ɗaura ta yana ya ce ki min shiru malama, kin san ni ba zan iya ba ki ɗa ba, amma kin san ba abin da ba na miki, Allah bai kawo ba.
Dan me za ki sani a gaba kina min kuka? Ba fa ni na hana ki ba. Salma tana shishsheka ta ce, ai kai ne kake dagewa, gashi nan sai haihuwa suke yi. Kar fa ki sabo Salma, ya yake so ne miki? Menene za ki hana kanki zaman lafiya? Me yasa kike haka? Salma cike da shagwaɓa ta furta, ni to kawai ka je ka yi min kishiya. Dariya ma ta bashi, dama duka kan kishi take wannan abun. To waye ce miki zan yi aure? Ba wata wacce zan aura ko na haɗa ku ba zan yi adalci ba. Ke zan fifita Salma na. Yana maganar yana kissing ɗin lips ɗinta tare da cewa, dan Allah dan Annabi, Allah zai ba mu, ki haƙuri. Bana so kina jefa kanki cikin damuwa. Baki ta turo gaba tana kunkuni, ai na ji, ni dai a yi min. Me kike cewa? Shiru ta yi tare da cewa, cewa na yi to. Murmushi ya sake domin ya ji me ta ce, fuskarsa take kallo kamar za ta haɗiye shi. A hankali ta raɗa masa, kana da kyau ni ban sanya aka yi kafi mata kyau ba. Dariya ya da jin daɗi yana mai ƙara ƙanƙame ta tare da shakar ƙamshi mai matuƙar daɗi da sanyi. Kansa ya tura yana kula da ita kamar dai yadda suka saba. Haka dai suka ba wa junansu farin ciki. Zainura an girma fa, ɗanta Arif har ya fara rarrafe, ya fara zama wani zuƙeƙen gaske da shi, amma Zainura abin dariyarta baya ƙarewa, kuma Arif bai sai yi mata ta'adi ba, sai ta kai wa Irfan ƙararsa wai ya yi masa faɗa. Yau ya kama ranar Lahadi, Irfan yana gida yana aiki a laptop nashi. Zainura tana kicin. Ta fito za ta shirya dining sai ta hango Arif, ashe ya tashi daga bacci ya fito ya bar dattijuwa mai kula da ita. Bata sani ba ya ɗauki remote na TV ya farfasa shi. Zainura ta kalle shi ta rasa me za ta ce mishi, shi kuwa wasansa yake yana mata dariya. Da sauri ta wuce falon Irfan. Yana ganin ta haka ya san Arif ne mata ta'adi. Kallonta yana murmushi tare da cewa, baby na, ya aka yi? Zainura tana shagwaɓa ta jire kafafun, Allah ka masa faɗa yanzu saboda Allah, kalli yadda ya lalata remote. Ni ban ji haushin lalata remote ɗin ba ma tunda kai za ka siya, amma yanda ya ɓata mun falo da tarkace don Allah. To yanzu ya zan masa baby na? Dukansa yake so na yi komi. Ke da ɗanki sai ki gyara wajen. Zainura ta ce, ni Allah sai ka bi min haƙƙina haka kawai. Ɗauko min shi to na masa faɗa. Da sauri ta fita ta ɗauko shi, ya ce, yauwa, kawo min shi na zage shi. Yau zane shi ma zan yi, yana samun matata aiki. Zainura ta ce, a dan Allah kar ka zane shi, ni ba za ka dukar min yaro ba. Faɗa za ka mishi. Oh to kin san haka ne za ki ce ya miki laifi. Dariya tana shafa kan Arif ta ce, bari na masa wanka na shirya shi sai na kama shi. Afra ma al'awwal ɗinta ya girma, haka ma Aisha, duk sun yi ɗagwas-ɗagwas da su, abin sha'awa, suna zaman su lafiya da kowa, ana zumunci. Salma dai yau shiru, ba ciki ba alamarsa, har wani kyau da haske tare da ‘yar ƙiba da take yi. Yau faɗin Zainura ta yi ni Zina ta kalle ta tare da cewa, ya aka yi ne Hajiyar Na'im? Na ga sai wani kyau kike ƙarawa, ke fa kin fiye sa ido, mene abin wani kyau? Ke baki ga yadda kika koma ba kamar wata sarauniya. Sani cewar Salma. Zainura ta yi wani fari kamar tana gaban Irfan. Afra da Aisha sun fi ni ƙiba ai sosai. Eh ai suna hutawa. Salma ta furta, ke Zainura ki tashi ki cire wannan matsiyatan ƙananan kayan kafin Na'im ya zo ɗauka na. Hararar wasa Zainura ta aika wa Salma, to an faɗa miki haka zan zauna ya kalle ni? Yanzu ma zan sake wa Habibi na sabon wanka kafin ya shigo. Ni dama yanzu na ba fiye sa manyan kaya ne ba a gida, ai na ga alama ƙananan ma kusan tsirara kike zama ki. Haka ya san gani na mai gidan, abin da yake so shine nawa. Salma ta buɗe baki da niyyar yin magana sai ga Irfan ya shigo ɗauke da Arif. Direct wajen Zainura ya zo tare da manna mata kiss. Salma ta ce, to ko kunya ta ba ku ji.
Dariya Irfan ya yi tare da cewa, "Sorry aunty, na manta." Zina bedroom ta bi shi, tare suka yi wanka suka shirya. Ta haɗe cikin wata doguwar riga na lace dark blue, ta sha kyau kamar a sace ta. Arif ma an shirya shi cikin ƙananan kaya na yara farare tas. Irfan ya sha shadda light blue fitted links, ɗinkin kamar ka sace su, sai kamshi suke yi. Bayan sun fito sai ga wani tare da Afra da ɗansu King da Arif suna ta wasansu, su kuma gaba ɗaya suna dining za su fara cin abinci sai ga Na'im kayansa iri ɗaya da na Salma, shadda ce light silver color. Salma kamar wani sarki ne ya shigo haka ta miƙe tsaye tana murmushi na jan hankali. Yana zuwa ya rungume ta ya yi sosai tare da ɗaga ta sama suna dariya. Sit ya je ya zauna, ko kula su Irfan bai yi ba, Salma ta ɗauke mishi hankali. Sai Hunayf ne miƙa masa hannu ya ce, "Bro, how far?" "Sorry, na manta," cewar Na'im, sannan suka gaisa da kowa. Arif da King suka taho wajen Na'im suna dariya sai murna suke saboda kusan kullum sai Na'im ya fita da su yawo, shi ya sa ma suka saba da shi. Ɗaya bayan ɗaya ya ɗauke su suna jikinsa, Salma tana bashi abinci a baki suna gamawa, ko minti ɗaya bai kara ba ya ɗauki Salma kamar jaririya suka bar gidan. Salma tana ya tsaya su yi sallama amma ya ƙi yarda, ya ce sun yi ni suna hira amma bata isa ba. Salma suna tafiya Aisha da Doctor tare da ɗanta suka zo, ‘ya'yanta suka zo su ma suka iske su a fara nan suka dasa sabuwar hira da za su tafi, suka biya ta wajen Salma sannan suka wuce gida cikin farin ciki. Hashim ma alhamdulillah duk halayyarsa ta banza ya daina, suna zaune lafiya. Ikilima da Maimuna sai da suka dage suka dinga faɗakar da matan gidan masu zaman majalisa ana munafuncin batsa tare da tona asirin mazaje na kwanciya. Yanzu sun daina, sun gane gaskiya domin har wata malama aka ɗauko guda ta tara su ta yi musu wa'azi. Yanzu dai sun yi sai dai su yi hira ta ƙaruwa da juna wajen siyan maganin mata da sauran kayan ƙamshi da gyara. Afa da Ummito kuwa zaman su tare da Dada abin su suke lafiya dai, su je ƙauye ziyara wajen 'yan uwa su dawo. Haka Malam da Umma tare da su Momi. Shekarar yaran su Irfan 1.5 da haihuwa, suna tafiya ɗagwai-ɗagwai. Salma ita Allah bai bata ba, kullum addu'a take yi Allah su ma ya ba su. Salma gani take yawan saduwa shi zai kawo ta samu ciki. Na'im kuwa daɗi ya ji har zuga ta yake yi. Sai ta abin su ba ruwansa sai yanda ya ga dama. Yau ma sun yi shirin bacci, Salma ta gama lalata Na'im. Baya jira ita ma haka suke gusar amarci yadda suke so. Wuta ta kashe ya kunna, "Yau ba zan kashe wuta ba sai an jima, so nake na kalle ki sosai sweetheart." Fuska ta rufe tare da cewa, "Ni fa kunya nake ji." Murmushinsa mai matuƙar kyau yayi wanda ke gigita Salma ya sakar mata, ya lumshe ido saboda abin da yake ji. Kwanaki kaɗan Salma ta fara wata mura mai zafi-zafi, ta ɗan sha wahala ta warke. Bayan ta warke ta ƙara kyau da haske, kowa cewa yake ciki ne da Salma, amma bata yadda ba tunda ita bata wani laulayi. Haka su Momi ma suka ce. Na'im ya ce bai ga alama ba, tun Na'im baya yarda shi ma ya fara zargin ko dai da gaske Salma tana da ciki ne. Tana kwance saman sofa tana cin green apple. Na'im yana zaune a gefenta yana kallon news, kafafuwa na saman cinyarsa. "Baby, na jiyo wani abu." Bata kawo komai ba ta juyo ya fara latsa cikinta. Yana murmushi ya ce, "Ke tashi mu je asibiti, kamar fa ciki ne da ke." Salma bata gama ji ba ta faɗa bedroom tare da figo gyale, ba wani shiri ta bishi suka tafi. Tana Allah Allah tana amin a ranta. Suna isa asibiti da kansa ya mata duk wani gwaje-gwaje. Ya tabbatar kuwa ciki ne da Salma har na wata 3. Na'im kamar ya suma saboda murna Yana faɗa wa Salma ta ga result, ai rawa ta fara a ofis ɗin bata sani ba. Naim yana riƙe ta yana dariya, amma Salma ta ce ina, ai sai ta shashi. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta haƙura da rawar. Tun a can ta kira duk su Zainura da sauran ƙawaye ta faɗa musu. Naim ma haka yana ta faman buge-bugen waya yana faɗa mutane. Yadda ake ji Salma kamar wata 'yar gwal, ko guda ba a so ya hau kanta. Su Momi, Umma tare da su Mitu, Dada har su Zainura, bare kuwa uwa uba Na'im, yanda yake ji da Salma yana lallaɓa ta abin ya zarta tunani. Abin gaba ɗaya ya zarta tunani. Baya wani fita sosai, idan ma zai fita to ba zai bar Salma ita kaɗai ba, sai tare da Afra. Zainura ko wata. 'Yan aiki kuwa tuni an kawo mace dattijuwa ɗaya, namiji da namiji suna fat ɗin masu aiki cikin gidan, tare suke da 'yan aiki. Su Zainura aiki kawai ke kawo su fat ɗin iyayen gidan nasu. Salma tana kicin tana shirya musu dinner, Na'im ya dawo daga sallar magariba. Wata zazzafar runguma ta ji a bayan ta, tuni kamshinta ya sa ta san waye. Jiyowa ta da niyyar yi masa magana saboda ta tsorata, kafin ta ce komai ya haɗe bakin su waje ɗaya. Nan take ludayin da ke hannunta ya sulluɓe ya faɗi ƙasa, ta gaza riƙewa saboda yadda jikinta ya mutu. Hannu ta sa tare da maƙale shi a jikinta, ita ma tana aika masa da nata salon. A hankali ya ce, "Diya, ba na hana ki ba, shine ba za ki huta ba. Ka san fa dole sai da motsa jiki, wani ka yi haƙuri. Ok, ba na son ki wahalar min da kanki tare da bebi na." Yana maganar yana shafa gefen fuskarta. Murmushinta wanda ta san yana ƙara mata kyau ta sakar mishi, nan take ya fara ruɗewa. Bai san sanda ya cafko lips nata ba kamar zai cinye su. Watan cikin Salma ya cika 9 cif, da ƙyar take yin komai nata saboda cikin ya yi girma wahala yake bata.